Yana da kyau idan kana business ka dinga tallata hajarka a social media. Bari ku ji kaɗan daga cikin amfanin yin social media wajen tallata kasuwancinka. Na farko, social media ita ce hanya mafi sauƙi, mafi arha wajen tallata kasuwancinka kuma su je inda baka tunani. Social media tana ba wa mai tallata kasuwancinsa a cikinta samun sababbin kwastomomi a koda yaushe. Social media tana baka dama wajen fighting ko kuma faɗa da competitors ɗinka a cikin hanya mai sauƙi, musamman ma idan ya kasance kana da dabaru. A taƙaice dai, duk wanda yake harkar kasuwancinsa a wannan zamanin da muke ciki, to yana da kyau ko kuma yana da matuƙar muhimmanci a ce ya saka wannan kasuwancin nasa a social media. Domin kuwa social media ita ce hanya mafi sauƙi wajen tallata kasuwancinka kuma ta tura maka su inda baka zato da kuma inda baka tunani. Sannan kuma ka yi mu'amala ko kuma ka samu kwastoma wanda baka taɓa tunanin za ka yi mu'amala da shi ko kuma wanda baka tunanin za ka yi wani harkar kasuwanci da shi kuma a cikin hanya mafi sauƙi. To wannan shine abin da ya kamata duk wani wanda yake amfani da social media ya yi amfani da ita wajen tallata harkokin kasuwancinsa. Ba wai kawai ka dinga amfani da ita ba, kana ganin wasu suna tallata harkokin kasuwancinsu, kai kuma ka ce ba za ka tallata naka ba. To za a tafi a barka a baya. Shi zamani in ya zo karɓarsa ake yi, sai a duba a yi amfani da abin da yake cikinsa mai kyau, wanda ba shi da kyau kuma a ajiye shi a gefe. Ina fata an fahimta.